Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafinmu mai suna Ƙarshen Zamani. A karatuttuka na baya, ɗan uwa Hassan Umar Musa shi ya kasance yana karanto muku wannan littafi, amma a wannan rana ni Muhyiddin Umar Musa, marubucin wannan littafi, zan karanto muku wannan littafi da kaina. A karatu na baya mun ɗan samu kuskure, mun yi tsallaken babi, amma ba abin damuwa ba ne ba, tunda tsallaken ya faru ne a kusan ƙarshen karatun da muka yi, wajen minti na 16:30 zuwa ƙarshe. Mun yi tsallake, maimakon mu ɗora daga inda muka tsaya sai muka yi tsallaken babi guda ɗaya. Inda dai muka yi tsallaken shi ne mun tsaya a daga inda muka mun yi tsallake daga inda Isha take tunanin za ta zauna a cikin Aswad na 'yan kwanaki kafin ta gama tantance jita-jitar da ta ji gaskiya ne ko ƙarya. To sai muka yi tsallake muka koma can wani babin na daban. To a yanzu za mu ɗan dawo baya domin mu samu mu gyara wannan tsallake da muka yi. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan wannan jita-jitar ta zama gaske, hakan yana nufin zaman da zan yi a gurin nan lallai ban yi asara ba. Kuma idan ma ya zamana ba gaskiya ba ne, zamana a gurin nan ban rasa komai ba. Kusan kwanaki 3 ne yanzu suka wuce tun bayan kammala gina wancan tafkin. A halin yanzu sun kammala shirye-shirye domin fara aikin gona, inda manoma kusan 200 za su shiga gona domin su fara aikin noma. Za su fara noman ne a kan fili mai faɗin hekta 3 domin shi ne abin da za su iya yi a halin yanzu. Shaiba yana sa ran cewa nan da watanni 3, idan aka girbe abin da aka shuka kuma aka sayar da su a kasuwannin Aswad, za a samu aƙalla ribar low-grade crystals kusan 50,000. Idan Shaiba ya samu waɗannan kuɗaɗe, to hakan zai ba shi damar ninka faɗin filin da yake noma har sau uku. Sannan kuma hakan zai ba shi damar sayan iron da zai ƙara masa kaurin sinadarin T da ke cikin yankin. Haka kuma ribar da zai samu zai ba shi damar ƙara sojojin da suke wannan yanki nashi. Shaiba yana da burin gina makarantar Izza a cikin garin Aswad, wadda a cikinta ne za a riƙa yaye sojojin da za su ci gaba da kare yankin. Zai ba wa waɗannan sojoji fasahohi masu darajar Grade 3 da Grade 4. Wannan aiki na gona da za su fara kawai mataki na farko ne. Idan suka samu nasarar noman aƙalla tan 10, to hakan zai ba su damar su wadata sassa na yankin Aswad. Abin zai ɗauke su lokaci kafin su fara noman isasshen kayayyakin da za su rinƙa fitarwa zuwa sassa daban-daban na arewacin nahiyar tsakiya. Sannan wannan lokaci ne da ya kamata su ƙara ƙarfinsu domin nan gaba wasu wanda suke irin wannan kasuwanci na samar da kayayyakin gona za su ɗauke shi a matsayin kishiya kuma za su yi ƙoƙarin daƙile shi. A yammacin yau ne Shaiba yake sa ran haɗuwa da wasu mutane guda huɗu waɗanda ɗalibai ne daga makarantar Abiyad Academy, wato makarantar Izza da take cikin yankin Aswad. Makarantun Izza makarantu ne da yara 'yan shekara 6 zuwa 10 suke halarta domin su samu ilimin farko a.
Kan izza da kuma yadda siyasar yanki take. Ana samun waɗannan makarantu a kusan kowane birni domin ba kowane yaro ne yake samun damar koyon waɗannan abubuwan a gida ba, shi ya sa ma manya-manyan gidaje suke tura 'ya'yansu irin waɗannan makarantu. Tabbas wannan makarantar Izza da ke cikin wannan gari ba za ta kai ƙawa da ƙwarewa irin ta makarantu da ke babban birnin masarautar Shannara take, amma kuma duk da haka ita ce dai makarantar da mutanen wannan yanki suka dogara da ita. A yau dai Shaiba yana ƙoƙarin haɗuwa da ɗalibai guda uku daga cikin wannan makaranta waɗanda suke gab da kammala karatu. Zuwa yanzu aikin ƙidaya da ya sanya a yi masa ya kammala, kuma abin mamakin da ya gani shi ne ɗalibai uku daga cikin ɗaliban da ke wannan makaranta suna da ƙwazon da ya kai grade 3. Wannan abu ne mai muhimmanci sosai, sabida duk da cewa ana samun matuƙar wahala kafin a sami yaron da yake da ƙwazon da ya kai grade 3 a wannan yankin, saboda yawancin ƙwazon mutanen wannan yankin grade 1 ne ko grade 2, amma hakan ba ya nufin ba za a iya samun wasu yaran da ake haifarsu da ƙwazon da ya zarce na iyayensu ba. Irin wannan abun yakan faru a wasu lokutan amma ba sosai ba. Dangane da dalilin da ya sanya ba a ganin mutane masu ƙwazon da ya kai grade 3 a irin wannan yanki, hakan yana da alaƙa ne da cewa da zarar an tabbatar da ƙwazon irin waɗannan yara, wanda ana yin hakan ne a lokacin da suka kai shekara 10, iyayensu suna barin wannan yankin tare da su. Saboda hakan ne Shaiba yake son ya janyo waɗannan yara zuwa gare shi. A yau ya shirya tsaf domin ya yi wa iyayen waɗannan yaran gwaggwaɓan tayin da zai sa su amince su cigaba da zama a birnin Kaisos. Shaiba ya sa sakatariyarsa Mairo ta haɗa masa wannan tattaunawa ne a cikin makarantar Abiyad Academy. Dalilin haɗa wannan tattaunawa a cikin makarantar shi ne biyu daga cikin waɗannan yaran suna karatu ne a makarantar ne a ƙarƙashin tallafin karatu. Amma kuma wannan tallafin ba kamar tallafin karatu da aka saba sani ba ne, saboda wannan tallafin karatun yana da sharaɗin cewa idan yaro ya kammala wannan makaranta, idan har ƙwazonsa ya kai grade 2, to sai ya biya kuɗin makaranta, amma kuma idan har ƙwazonsa bai kai grade 2 ba, to ba zai biya kuɗin makaranta ba. Wannan dokar dai ta samu ne saboda yawancin gidaje suna da buƙatar mutane masu ƙarancin ƙarfi waɗanda za su musu wasu ƙananan ayyuka. Mutanen da suke da ƙwazon da yake a grade 2 za su iya kaiwa level 29 ba tare da wani tangarɗa ba. Saboda haka buƙatar irin waɗannan mutanen a arewacin nahiyar tsakiya tana da yawa. Waɗannan dai yara guda uku da ake magana a kansu, biyu daga cikinsu maza ne masu suna Lawan da kuma Rufa'i, ɗaya kuma mace ce sunanta Aliya. Dukkanin waɗannan yara babu wanda ya fito daga wani babban gida, hakan ya sa ba su da wani sunan gida da suke amfani da shi. A cikin wannan duniyar mutane suna samun suna na biyu ne da suke amfani da shi a gaban sunansu bayan sun kai ƙarfin su kafa gidansu ko kuma idan an haife su a gidan mulki, wani babban gida. Bayan yin tafiya ta wasu 'yan mintuna kaɗan, Shaiba ya ƙaraso ƙofar shiga makarantar Abiyad Academy. Makarantar dai ba ta da nisa sosai daga gidan shi, Kuma ƙirar zubin wannan makaranta an gina ta ne da fasali irin na tauraruwa. Akwai bene guda ɗaya kacal a cikin wannan makaranta, wato makarantar tana da hawa guda ɗaya ne, sannan kuma tagogin da ke makarantar da yawa daga cikinsu suna kallon waje. Fentin makarantar kuwa ruwan toka ne. Yau dai Shaiba ya taho ne tare da sojoji guda biyu. Waɗannan sojoji dai suna daga cikin sojojin da Shaiba ya taho da su daga birnin Shannara. Ɗaya daga cikin sojojin yana a level 25, yayin da ɗayan yake a level 27, sai kuma Kaka Sanda. A yau dai Kaka Sanda bai biyo Shaiba zuwa wannan tattaunawar ba, saboda yana can ya mayar da hankalinsa a kan shirye-shiryen aikin gonar da za su fara. A daidai wannan lokacin da suke ƙoƙarin shiga cikin makarantar ne wata mace mai matsakaicin shekaru wadda take da ɗan jiki sosai ta tsayar da su. Maraba da zuwa makarantar Abiyad Academy, shin zan iya sanin dalilin zuwanku? Matar ta tambaya. Sunana Shaiba Stonzi. Sakatariyata ta haɗa mini tattaunawa da shugaban wannan makaranta Lirwanu Gelo da kuma ɗalibai Lawan da Rufa'i. Matar ta yi mamaki sosai da sosai, kasancewar duk da cewa mutanen wannan garin sun san sabon shugabansu yaro ne, amma yawanci ba su yi tsammanin cewa zai kasance yana da shekaru 30 kacal ba, saboda yawancin shugabannin da ake turowa dattijai ne sun girme shi sosai da sosai. Hakan yana nufin Shugaba Stonzi ne a gabana ko? Shugaban makaranta Lurwanu yana cikin ofishinsa, ku biyo ni in raka ku. Matar ta fara tafiya tana tunkarar benen da ke makarantar. A lokacin da suka iso ƙofar ofis ɗin, sun tarar da yara guda biyu zaune a kan benci da ke ƙofar ofishin. Waɗannan yaran guda biyu su ne Rufa'i da Lawan. Suna isowa Shaiba ya shiga cikin ofis ɗin tare da matar da ta rako su. A cikin ofis ɗin akwai maza guda uku suna tattaunawa. Biyu daga cikin mazan suna zaune a kujerar gefe da gefen tebur, yayin da ɗayan kuma yake zaune a kujera ta tsakiya wadda take bayan teburin. Waɗannan mutane biyu su ne waɗanda suke kula da Rufa'i da Lawan, yayin da mutumin na tsakiya shi ne shugaban makaranta Lirwanu. Malam Lirwan, sunana Shaiba Stonzi, Shaiba ya faɗa. Nan da nan Lirwan ya maido mishi da amsa ba tare da fuskarsa ta canza ba. Na yi farin cikin ganinka. Sakatariya Mairo ta gaya mini cewa shugaba kana son ka haɗu da ɗalibai Rufa'i da kuma Lawan. Hakan shin gaskiya ne? Eh, hakan gaskiya ne. Ba da daɗewa ba na samu bayani a kan ƙidayar da aka kammala. A cikin wannan bayani ne na gano cewa ƙwazon da waɗannan yara guda biyu suke da shi. Shaiba ya ba da amsa cikin girmamawa. A yau na zo nan ne domin in ba da tayi wanda na yi imanin cewa zai burge iyayen waɗannan ɗalibai guda biyu. Na san cewa kun yi shiri sosai na barin wannan yanki na Aswad, amma kafin ku kai ga aiwatar da hakan, zan so in Zan so ku yi tunani a kan tayin da zan muku. Jin wannan magana da Shaiba ya yi ke da wuya, ɗaya daga cikin masu kula da yaran ya ba da amsa cikin izgili, "Hahaha, kana son mu zauna a cikin wannan yanki mara kyau wanda ba shi da wata manufa? Ban san irin tayin da kake so ka mana ba, amma ko ma wane irin tayi kake so ka mana, ba na tunanin zai kai tayin da gidan Gelo za su mana." Wannan mutum da ya yi magana ba kowa ba ne face baban Rufa'i, wato Rabi'u. Wannan mutum irin mutanen nan ne waɗanda ba sa faɗaɗa tunani sosai, suna yin tunani ne kawai a kan abin da yake gabansu. Shi kuwa ɗayan mutumin sunansa Girema, ya kasance babban yaya ne ga Lawan. Iyayensu sun mutu sun bar masa Lawan da kuma ƙanwar Lawan mai shekaru 7. Shi dai wannan mutum Girema yana da bambancin ɗabi'u da wancan mutum ne mai. Girema mutum ne mai faɗaɗa tunaninsa, kuma ya kasance mutum wanda yake nuna sha'awa a kan tayin da wannan sabon shugaba nasu zai musu, wanda ake tunanin ya riga da ya magance matsalar noma a yankin Aswad. Girema ya ce, "Wane tayi shugaba Stanzi yake ƙoƙarin yi mana? Mun riga da mun kammala yarjejeniya da gidan Gelo, ban sani ba ko wannan yarjejeniyar za ta iya tarwatsewa." Nan da nan shugaban makarantar ya tari numfashin Girema da cewa, "Wannan haka yake, za ku iya tarwatsa wannan yarjejeniya, amma ku sani cewa mun saka hannun jarinmu a kan waɗannan yara Rufa'i da Lawan na tsawon shekaru 4, saboda haka ba za mu iya rabuwa da su su tafi haka a banza ba. Jin hakan ke da wuya, Shaiba ya ba wannan shugaban makaranta amsa da cewa, "Eh, na fahimci hakan, saboda hakan ne tayin da na zo da shi, na zo da shi ne zuwa ga ɓangarori guda biyu, da masu kula da yaran da kuma ku gidan Gelo. Masu kula da yaran nan su ne suke da damar su yi zaɓi, yayin da ku kuma gidan Gelo kawai kun biya kuɗin ɗawainiyar karatun waɗannan yara ne, wanda kuɗin da kuka kashe ba zai haura low grade crystals guda 1,000 ba. Shaiba ya juyo ya kalli shugaban makarantar sannan ya ce, "Abin da nake ƙoƙarin in ba da tayi ga iyalan waɗannan yaran, gidanku na Gelo ba za su iya ba. Ba wai ina ƙasƙantar da gidanku ba ne, a'a, kawai dai idan yaran nan suka je gidanku ba za su samu wani matsayi babba ba, kuma za a dinga ba su kiristal kaɗan ne, sannan kuma za a dinga ba su fasahohi ne masu ƙarancin daraja kamar na Grade 2. Tayin da na zo da shi shi ne, zan biya low grade crystals guda 1000 a kan kowane yaro a matsayin biyan diyya gare ku na ɗaukar nauyin karatun waɗannan yara. Game da abin da na shirya wa iyalan waɗannan yara kuwa shi ne, na ba ku damar ku je ku yi tunani na kwanaki 2, bayan nan ku zo ku same ni a cikin gidana, a nan ne zan bayyana muku tayin da na tanadar muku, amma Ina tabbatar muku da cewa daga cikin abubuwan da na shirya zan ba wa waɗannan yara har da fasahar da take da daraja ta Grade 3 da zarar sun cika shekaru 10 da haihuwa, wanda shi ne lokacin da za su fara al'amuran izza. Kuma wannan fasaha da zan ba su ta ƙware ne a wajen zuƙar sinadarin ki. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin shin waɗannan magabata na waɗannan yara za su amince da wannan tayi da Shaibu ya zo musu, ko kuwa za su yi watsi da shi su kasance tare da gidan Gelo.